Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa. Ustazin da ya fito da sabon salo na yin tafsirin Alƙur'ani da mace, inda mace take ya kawo mace take jawo masa baƙi, shi kuma yana fassara a wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki, wanda malamai suke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan ustazin ya ƙara fitowa karo na biyu, ya ƙara mayar da zazzafan raddi zuwa ga malaman da suka fito suka yi masa raddi, suka nuna cewa wannan tafsirin Alƙur'ani da yake gabatarwa tare da mace tana ja masa baƙi, wannan ba daidai ba ne ba, bid'a ne, bai kamata ya dinga yin haka ba, wannan ya saɓa wa shari'a. Inda malamin ya fito ya nuna cewa shi fa wannan tafsirin Alƙur'anin da yake yi, har yanzu duk malaman da suka yi masa raddi, har yanzu fa babu wani malami da ya kawo masa hujja ƙwaƙƙwara wacce zai gamsu da ita. Saboda haka shi wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma da yake yi tare da mace, shi ya tabbata abu ne mai kyau, ba haramun ba ne ba, abu ne mai kyau. Kuma duk wanda ya ce wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma da yake yi bid'a ne, to shi ma yana ƙalubalantar kaf malamai waɗanda suke cewa shi wannan tafsirin Alƙur'ani da yake yi tare da mace bid'a ne, yana ƙalubalantar su, su ma su kawo masa inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a watan Ramadana. Idan tafsirin Alƙur'ani mai girma da yake yi mace tana ja masa baƙi bid'a ne, to su ma da to kaf duk malamai da suke gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma bid'a suke yi. In ba haka ba ne ba kuma su kawo masa hujja. Insha Allah dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da ustazu a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abin nan ne mutane sun ce ba za a fahimta ba, ba kowa zai gane cewa matana ba ne. To shikenan na sauke ta ta koma ƙasa, ba shikenan sai magana ya wuce ba. To amma duk wanda ya taso, wancan malamin ya taso ya hau kai ya kaza, wancan malamin ya taso ya hau kai ya kaza, ya zama masa matter of discussion. Saboda mene? Ba alheri ne a zuciyarsu ba, sharri ne. Inda waɗannan malaman masu surutan nan alheri ne a zuciyarsu ba sharri ba, me zai hana su neme ni su kira ni mai magana da su? Kawai shikenan sai a wuce wajen a huta. Duk ma a cire wannan maganganun, an yi an ta tsaitsaye gumi, shikenan na mai da ita ƙasa ta koma, ba shikenan sai a ja baki kuma a shiru ba. Shikenan shi dai mutum dole dai sai ya magana, a ce dai shi dai ya magana, shi dai dole a dai ce mutum ya ci ma wani mutunci, shi dai kawai burin shi jin daɗin shi ya gaina cin mutuncin wani. To tunda cin mutuncin suka zaɓa shine a gaban su, su ci gaba da cin mutuncin. Abin da yasa na ba da wannan amsar saboda tambayar nan da aka yi mu kuma da tambayoyin da ake yi mu, kamar yadda ne alƙawari na ni alƙawarin ba zan ƙara magana ba, ba wanda nake da lokacin shi. Su je su ta idan sun gaji da surukatansu za su ainihin daina surutunsu. Wannan shine a taƙaice abin da ake asali halas ne, ya halatta a yi saboda hanya ce. Ni ban ce wannan macen da take jan mun baki wai sunna ne na annabi ba, ai a kawo inda annabi yayi, inda annabi ya karatu da mace tana jan mashi baki. Babu inda annabi ya karatu da mace tana jan mai baki, kuma ni ma ban ce sunna ba ne. Amma kai kuma da kake tafsiri da Ramadana, kai kuma yanzu kai ma ka zo da wani abu, ka zo min da dalilin da ya nuna cewa annabi ya yi tafsiri da Ramadana, ko kuma ya ce ai tafsiri da Ramadana, a buwarar Ramadana kawai a dinga yin tafsiri. Shi ma wannan ɗin duk bid'a ne. In dai abin da nake bid'a ne, to kai ma wannan ɗin da kake bid'a ne. Da saboda haka duk mun yi taro akan bid'a, dan haka kai ma ka daina bid'an ka, ni ma in daina bid'a na, duk mu tare sai mu daina. Shine kawai bayani kawai da ake a nan gurin. Amma shi mutum idan abu ya saba ma son zuciyar shi da san ran shi, sai ya je ta kawo wasu abubuwa can daban. Wani ya ce na kawo ka'ida, na ce asalin komi a mu'amala halas ne, amma kuma a addini haramun ne sai in shari'a ya ce a yi. To don haka yanzu ana buƙatar in kawo hujja. To ni na ce musu wannan jan baƙin da mace ta zauna tana yi addini ne? Na ce sunna ne, duk wanda aka zauna ana jan baki za a samu lada? Ai ni ban magana haka ba, kawai cewa ne asali menene halas ne. To da kuma aka zo aka yi bayani, aka ce kaza, aka ce kaza, aka ce kaza, bayanai suka yawa, aka zo aka yi mun magana, sai kuma aka bari. To me kuma buƙatar wani aje a ta cin fuskan mutane, ana cin mutunci, ana ta surutai, ana abubuwa daban-daban? Da haka masu yi su je su ta. Wannan shine iya bayani na. Ina nan akan cewa wannan abu ɗin halas ne, ba haramun ba ne, ya halatta a yi. Na daina ne saboda maslaha, ba wai na daina ne saboda haramci ba. Saboda haka duk masu tunanin wai na daina saboda haramci ne, ni ba dalilin da yasa na bari ba kenan.
Kawai na bari ne saboda surutan yayi yawa, ban bukatan a yi ta surutan. In na mai da ita ƙasan ba zai sa a daina tafsirin ba, in tana saman ba zai sa a daina tafsirin ba, duk abu ɗaya ne. To da haka kawai duk a tafi zuwa gare shi. Wani ma ya ce ai ban kai yin karatu, ban kai yin tafsirin ba, kuma na zo ina yin tafsirin. To shi tafsiri sai an kai ne, kai mai cewa ban kai yin tafsirin ba nike kai ma.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ustazu kenan wanda ya fito da sabon salo na tafsirin Alƙur'ani da mai girma da maja baƙi mace take ja masa baƙi, inda an ji yacce ustazu ya bayyana cewa shi fa yana kan bakarsa fa abin nan tafsirin Alƙur'ani da yake yi mace take ja masa baƙi abu ne mai kyau, ba bid'a ba ne ba, abu ne mai kyau. Kuma an ji yacce ya ƙalubalanci malamai, musamman waɗanda suke masa raddi, cewa lallai to su ma in dai sun ce wannan abu da wannan abu da ya aikata bid'a ne, to su ma su kawo masa inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma irin yacce malamai suke yi a wannan lokaci a cikin watan Ramadana, da sauran dai abubuwa maganganu da aka ji daga bakin shi ustazu. To Allah ya kyauta, wannan shine dai halin da ake ciki a raddin da ustazu ya ƙara saki na biyu. To Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.